أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini, da abin da wato yake ƙara mana lafiya a cikin jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora domin tsarkin sunayensa. Haɗi ne na lafiyayyun mace. Duk wanda yake wannan haɗin, ko mace ko namiji, zai zama lafiyayye cikin al'umma. Haɗi ne na lafiyayyun mutane wanda za ka mai da shi kamar shayi wanda ake sha yau da kullum. Maganar kasala, wato maganar nauyin jiki, maganar wato basir mai kumbura ciki mai fitar iska, maganar zafin mara, maganar zafin fitsari, maganar riƙewar ƙugu da baya, maganar riƙewar gwiwoyi, maganar abin da ya shafi zazzaɓi mai zafi, typhoid da malaria. Wannan haɗi haɗi ne wanda ake kiran shi rigakafi, wanda duk mutumin da ya dage yana yin wannan haɗi, insha Allahu Rabbi zai zamanto lafiyayye a cikin al'umma. Haɗi ne mai sauƙi wanda ga nan gaba gare ku, wanda duk mutumin da yake yin shi ya ɗauki lazumin yin wannan, insha Allahu Rabbi tun daga abin da ya shafi ƙwaƙwalwar kansa har marasa za ta zamanto sayau insha Allahu Rabbi. Yaya ake wannan haɗi na lafiyayyen ɗan adam? Abubuwa ne rak guda biyu wanda za ka yi amfani da shi, ya zamanto kullum kana amfani da shi kafin ka ci komai. Kanumfari, na sha gaya muku kanumfari yana da sinadarai masu ɗimbin yawa wanda Allah kaɗai ya san adadin abubuwan da yake cikin kanumfari sai Allah. Yakan wanke sanyi, yakan fitar da majina, yakan fitar da daskararren mani. Kanumfari yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi tashi a duk duniya. Na biyu akwai zuma. Zuma dama mun gaya muku amfaninta ma ita ma bai ƙirguwa, bai adantatuwa. Sai lemun tsami. Lemun tsami yana da sinadarai masu ɗimbin yawa a cikinsa wanda idan ya zamanto wato kanumfari yana da ƙarfi ga masu olsa, to lemun tsami zai taimaka zai rage masa raɗaɗin sinadaran da ke cikinsa. Haka idan kanumfarin ke da ƙarfi, lemun tsamin yakan kashe wasu ƙarfin da yake da shi. Shi yasa kuka ji ana haɗawa. Kar na cika ku, ya za a yi haɗin? Za ka samu ƙaramin cokali, to rabin ƙaramin cokali na kanumfari, sai ka samu ruwa kofi ɗaya sai ka dafa shi da safe kamar yadda ake dafa shayi, minti 15 ko minti 10. Idan ka sauke sai ka samu lemun tsami rabi sai ka matsa shi cikin wannan kanumfari. Bacin ka matsa shi sai ka samu zuma cokali ɗaya babba mai kyau, sai ka juya a cikin wannan ruwan kanumfari da aka matsa lemun tsami a cikinsa. Idan ka juya shi ne zai zamanto abin da za ka fara sha, shi ne abin da zai zamanto abin da za ki fara sha in gari ya waye. Idan yara ne, idan an haɗa ana iya ba su ƙaramin kofi ɗan ƙarami irin wanda buzaye suke shan shi ti da shi. Idan yaro yana fama da tari, idan yaro yana fama da zubar majina, idan yaro yana fama da fitsarin kwance, wa'anda duk sanyi suke sabbaba su, ku yi wannan haɗin don girman Allah ya zamanto kullum kafin a karya a gidan za a sha wannan haɗin. Idan ka riƙe wannan ka samu rigakafi ko da lafiyar ka ƙalau. To bari ma mu da muke da cikakken matsala, babu wani gida, babu wata farfajiya da za a leƙa a yi maganar sanyi da na ƙwaƙwalwa da na mara da abin da ya shafi basir saboda maiƙo da barkono da abu mai zaƙi da muke mu'amala da su, kaga an fito daga cikin wannan gidan wai ba a samu wannan matsaloli ba. To kaga kamar albishir ne, wajibi ne mu haɗa wannan. Zan maimaita. Rabin ƙaramin cokali Na kanumfari. Za a dafa shi da ruwa kofi ɗaya babba, sai a tace. Sai a ɗauki rabin lemun tsami, rabi, sai a matsa a cikin wannan ruwa. Bacin an matsa, za a samu zuma cokali ɗaya babba, tablespoon, sai a zuba shi a cikin wannan ruwan kanumfari da lemun tsami. Zai zamanto shine abu na farko da za a sha kafin a karya. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da al'umma annabi duk inda suke a duniya su gwada. Abu ne dai masu sauƙi ga su nan guda uku, wanda duk duniyar da ake ciki akwai waɗannan: lemun tsami, kanumfari, zuma. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada, ku sanar da 'yan uwanku su gwada. Kar kuma a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi, sai kuma mun ji ku a wani makon. Mu ma sai kun ji mu. Ma'assalam.